أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Karatunmu na yau buɗaɗɗen saƙo da kuma raddi ga ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na Wahabiyawa wanda ake kira Ahmad Gumi. To raddi na da saƙona zai isa gare ka karo da na ci da karatunka a intanet, inda ka rena jikan Annabi Muhammadu Sayyidina Husainu, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To zan yi maka raddi a cikin littattafanku da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke jawowa ka rena alu baiti. Amma da ka san girman manzon Allah ba za ka rena alu baiti Rasulullahi ba. Saboda haka raddi na izuwa gare ka Ahmad Gumi. Ka sani cewa bayan Allah ba mu da wanda ya kai manzon Allah. Bayan manzon Allah ba mu da wanda ya kai ahlu baiti Rasulillah. Bayan ahlu baiti Rasulillahi babu wanda ya kai sahabban manzon Allah. Ahlu baiti suna gaba da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin su jinin annabi ne, ‘yan gidan annabi ne. Allah ya saukar da Qur'ani, Allah ya saukar da ayoya don girmama su. Inna ma yuridu lahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti, sai ce wa yudahhirukum tadhira. To saboda haka nan Allah ya gaya mana cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba. Ba zan tambaye ku lada ba sai soyayya ga makusantana. Allah Allah fi ahli baiti. Annabi ya ce ina haɗa ku da Allah cikin ahli baiti na, kada ku cutar da su, kada ku zalunce su. To na haɗu da karatunka Ahmad Gumi, an maka magana akan Imamu Husainu, kace wai dan an kashe Imamu Husainu so what? To wannan ya tabbatar mana da cewa kai makiyin manzon Allah ne, kai makiyin jikokin Annabi Muhammadu ne, kuma Annabi ya siffanta mana irin ku. Saboda haka za mu yi raddi a cikin littattafan ku. Raddi na farko za mu ɗauki wannan littafin gashi, Manaqibu Ali, Manaqibu Aliyin wal Hasanaini wa ummihi ma Fadima. Wanda ya wannan littafin ma wa ba wahabi ne, dan uwanku, ana kiran shi Muhammad Fuad Abdul Baki, sunan shi ma Kadimul Kitabi was Sunna. Gashi to a cikin wannan littafi ya kawo mana daraja da martaba na Sayyidina Husainu wanda ya samu daga wurin kakan shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Hadisin da Abu Hurairah ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce man ahabba al-Hasana wal Husaina faqad ahabbani. Duk wanda ya so Hasan da Husaini to ya so ni. Wa man abgadahuma faqad abgadani. Duk wanda ya ƙi su kuma ya ƙi ni. To ka kai Ahmad Gumi da kake kin Imam Husaini har kana cewa dan an kashe Imam Husaini so what? To kaga ba kowa ka ƙi ba, ka ƙi Annabi Muhammad ne. Domin alwaladu sirru abihi. Har ila yau a cikin wannan littafin an samo hadisi daga Ada anna rajulan akbarahu annahu ra'a annabiyya. Lalle wani mutumi ya bashi labari lalle ya ga Annabi ya dummu ilayya Hasanan wa Husaina. Allah manzo Allah yana runguma Hasan da Husaini a jikin shi. Ya kula yana cewa Allahumma inni uhibbuhuma, Allah ka sani ina son su. Fa ahibbuhuma, Allah ka so su, Allah kai ma ka so su. Fa ahibbahuma, Allah ka so su. Wannan hadisi kuma Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad nashi. Sannan har ila yau Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisi ingantacce wanda Tirmidhi ya fitar da shi a cikin kitabu Manaqib nashi, a cikin babu Manaqib al-Hasan wal Husaini, hadisin Ibn Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-Hasan wal Husainu sayyida shababi ahlil janna. Hassan da Husainu su ne shugabannin samarin aljanna. Amma kai dan Gumi, tir da halinka, tir da rena 'ya'yan manzon Allah. Wallahi manzon Allah ya ce taraktu fikum sakalaini, na bar muku abubuwa masu nauyi guda biyu, ma in tamassaktum bihima, matakar kun yi riko da su, lan tadillu min ba'di abada, ba za ku taɓa bacewa ba a bayana. Sai ce kitaban lahi wa itrati ala baiti, littafin Allah da kuma 'yan gidana alu baiti na. Ba mamaki daman kun samo gado ne daga malaman ku irin su Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah a cikin Minhaju nasa wurare kusan 18 haka yana zage Sayyidina Ali. Me alu baiti suka yi muku? Me suka yi muku? Kiyayyar ku ta kasa zuwa, ta kasa tabbata a wurin kowa sai 'yan gidan manzon Allah tsarkaka, wanda Allah ya ce ya tsarkake su tsarkakewa. Inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirukum tadhira. Sai 'ya'yan gidan nubuwa da annabta.
A nan ƙiyayya ku take ƙarewa? To saboda haka wallahi tallahi kai Ahmad Gumi, tunda baka ga girman iyalan gidan Annabi Muhammad ba, za mu ga girman ka ba. Eh, ba za mu ga girman ka ba, daman girman baka da shi. Walillahi izzatu wali rasulihi walil mu'minin. To kai baka cikin mu'minai, dan duk wanda bai ganin girman Ahlul Baiti bai cikin mu'minai. Sallah ko salati in kai baka sa Ahlul Baiti Rasulullahi ba, baka da sallan ko baka da salatin. Haka Imamu Shafi'i ya faɗa: ya ala baiti Rasulillahi hubbukum fardun min Allah fil Qur'ani anzalahu, yakfikum min azimil fakri annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. In kai salati baka sa Ahlul Baiti ba, baka da salati. In kai sallah wurin salati baka sa Ahlul Baiti ba, baka da sallah. To amma kai dan Gumi, Ahmad Gumi, ka ce dan an kashe Imam Husaini sowat, to zaka ga sowat ran tashin alkiyama. Saboda haka idan baka yi karatu ba ne, baka karanta wannan littafi ba, ka ji daraja na Imam Al-Hussein a cikin wannan littafi wanda ɗaya daga cikin malaman ku ne na Wahabiyawa suka rubuta. Sannan har ila yau idan muka tafi cikin littafin Minhajus Sunna, gashi na Ibn Taymiyyah al-Harrani, duk da shi ma Ibn Taymiyyah al-Harrani shine ya koya muku kin Ahlul Bait Rasulillahi, amma wani zubin alhaqqu ma shahida bihil a'da'u, gaskiya ita ce abin da makiyinka ya shaida a kanka. To duk da kiyayya da janibin tami a almajiran Ibn Taymiyyah suke wa Ahlul Baiti, to amma akwai abubuwan da dole ne, gaskiya ce, dole sai an fito da ita, ko ana so ko ba a so. To bari mu ji me Ibn Taymiyyah ya faɗa akan Ahlul Baitin da kai Ahmad Gumi kace dan an kashe su sowat. Idan ka duba Minhajus Sunna na Ibn Taymiyyah, idan ka duba mujalladi na biyu, volume 2 kenan, shafi na 625 daidai, shafi na 625 daidai, za ka ga inda Ibn Taymiyyah al-Harrani yake ba da fatawa da bayani akan Imam al-Husaini. Ya koro bayani akan kisan da aka ma Imam al-Husaini, sai ya ce: wa amma qawluhu kana an-nabiyyu yuksiru al-wasiyata lil muslimina wa li walidayhi al-Hasan wal Husaini, yuksiru al-wasiyata lil muslimina waladayhi al-Hasan wal Husaini, yaqulu lahum ha'ula'i wadi'ati. Amma yawan wasiya da manzon Allah yake bayarwa, yake yawaita wa musulmai da kuma ƴaƴan nan nashi, waladaihi da fi waladaihi, a cikin ƴaƴan nan nashi guda biyu, Alhassan wal Husainu, Hasan da Husainu, yaqulu lahum, yana ce musu, ha'ula'i wadi'ati indakum, wannan ajiya ta ce a wurinku. Ma'ana in na yi wafati, ya ku al'ummata, ban bar wata ajiya mafi girma ba kaman Alhassan wal Husainu, ku riƙe min su amana. Gashi inji Ibn Taymiyyah ya ce wa anzalallahu fihim, saboda girman Ahlul Baiti Rasulullahi Alhassan wal Husainu, Allah ya saukar a cikin su: qul la as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba, ba zan tambaye ku lada ba illa soyayya ga makusantata. Ashe Qur'ani ya tabbatar da aso Ahlul Baiti, aso Alhassan wal Husainu. To ina kuma ga wanda ya ce in an kashe su so what? Sannan ina kuma ga wanda ya kashe su? To dama mun sani Ahmad Gumi, iyayenku da kakanninku maƙiya manzan Allah tun na wancan zamanin su ne suka kashe Imam Husaini. Shi yasa kisan Imam Husaini ba zai dame ku ba. To sai Ibn Taymiyyah ya ce fal jawabu, amsa, amma al-Hasan wal Husainu, amma kaga Hasan da Husainu, fa haqquhuma wajibun bila rabin, bab girman haƙƙin da suke da shi wajibi ne a faɗa ma duniya, a zartar da shi, babu kokonto a wannan. Kaji ba? Fa haqquhuma wajibun, haƙƙin su abu ne mai girma a kiyaye shi. Amma kai Ahmad Gumi, gashi malamin ka Ibn Taymiyyah ya ce wajibi a kiyaye haƙƙin Ahlul Bait Rasulullahi, amma ka ce dan an kashe jikan manzo Allah Imam Husaini sowat, to zaka ga sowat ran alkiyama. To shi da Ibn Taymiyyah ci gaba da cewa qad sabata fi sahihi, haƙiƙa ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, anin nabi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu khadaba nasa, Annabi yayi ma mutane huɗuba bigadir, Annabi ya ma mutane huɗuba a Bigadir, Bigadir a nan baina Makka wal Madina, tsakanin Makka da Madina. Faqala, sai ya ce, inni tarikum fikum thaqalaini, ni zan bar abubuwa guda biyu masu nauyi a cikin ku, Ahaduhuma kitabullah, ɗaya daga cikinsu shine littafin Allah. Fa zakara kitaballah, sai ambaci littafin Allah, wa khassa alaihi, sai keɓance keɓanta da shi. Sun maƙala wa itrati alu baiti, sai ce da kuma iyalan gidana alu baiti na zan ban muku su. Uzakkirukumulaha fi ali baiti, ina tunasar da ku, ina haɗa ku da Allah, ku kula da haƙƙin ali baiti na. Uzakkirukumulaha fi ali baiti, ina haɗa ku da Allah cikin ali baiti na. To kai Ahmad Gumi, baka san girman wanda, baka san wannan hadisin ba ne? Manzo Allah ya ce a girmama ali baiti, kace dan an kashe Imam Husaini so what? Baka san wannan girman ba ne? To wannan dalilin ne yasa za mu sa kafa mu tattake rawaninka da hularka, amma da hujja, saboda baka girman iyalan gidan Annabi Muhammadu ba, ba za mu taɓa ganin girman ka ba. Kuma daga yau na fara bibiyan karatunka kenan. Duk wanda kai batanci ga manzon Allah, kamar zagin da ka ba manzon Allah kace Annabi Muhammadu mutum ne kamar kowa, raddi na biyu kenan da zai biyo baya insha Allah. Zan kuma sa sandan hujja in bubbuge ka da shi, Ahmad Gumi. Eh, zan sa sanda amma ta hujja in bubbuge ka da shi. Wallahi tallahi ba za mu ƙyale ku ba. Yawwa, iyayen manzon Allah sun fi komai daraja, iyalan manzon Allah sun fi kowa daraja. Sannan har ila yau Ibn Taymiyyah al-Harrani sai ya ce wal Hasan wal Husainu min a'azami ali baitihi iktisasan bihi. Kaga Hasan da Husainu suna ɗaya daga cikin mafi girman ali baiti Rasulillahi. Gashi Ibn Taymiyyah Minhaju, gashi gashi Hasan da Husainu suna ɗaya daga cikin mafi girman ali baiti Rasulillahi, kama sabata fi sahihi, kamar yadda ya tabbata a cikin Bukhari, annahu adara kisa'ahu ala Aliyin wa Fadima wa Hasanin wa Husaini. Manzo Allah ya kewaya da mayafinsa, ma'ana ya lulluɓe Hassan da Husainu da Imamu na Ali da Fadima, sai ya ce Allahumma ha'ula'i alu baiti, Allah ka shaida waɗannan su ne alu baiti na. Gashi Ibn Taymiyyah ya kawo a cikin Minhaj, gashi ya ce waɗannan su ne alu baiti na, fazhab anhumur rijisa, ka tafi musu da ƙazanta, wa ɗahirhum tadhira, Allah ka tsarkake su tsarkakewa. Nan da nan Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ainihin aya, inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirukum tadhira. Wanda wannan Fadima manzon Allah ya faɗa cikin haƙƙinta, Fadimatu bid'atun minni, Fadima tsoka daga jikina ce, man agdabaha faqad agdabani, duk wanda ya sa ta fushi wallahi ni ya sa fushi, wa man ahabbaha faqad ahabbani, duk wanda ya so ta ni ya so. Fadima yana cewa Fadimatu sayyidatu nisa'il alamina, ita Fadima ita ce shugabar matan talikai gabaki ɗaya, ko kuma Fadimatu sayyidatu nisa'i ahlil janna. A wata riwaya Fadima ita ce shugaban matayen aljanna, kamar yadda su kuma Alhassan wal Husainu ala shartil Bukhari wa Muslimin, manzo Allah ya faɗa cikin haƙƙin su, Alhassan wal Husainu sayyida shababi ahlil jannati, Hassan da Husainu su ne shugabannin samarin aljanna. Shi kuma Sayyidina Ali babu ulumi Rasulillah, shine ƙofan ilimin Annabi Muhammadu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin haƙƙin Sayyidina Ali ya ce Aliyun minni wa ala minhu, Aliyu daga gare ni ne, ni kuma daga Ali ne. Allahumma wali man walahu, Allah ka so wanda ya so Ali, wa adi man adahu, Allah ka ki wanda ya ki Ali. A wani hadisin kuma wanda Imam al-Baihaqi ya fitar, manzala ce Aliyu waliyu kullu mu'minin ba'di, Ali shugaba ne na kowane mumini a bayana. Wanda manzo Allah yake faɗa cikin haƙƙinsa, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, ni ne birnin ilimi, Aliyu shine ƙofar ilimi. Man arada al-madinata falyatiha min babiha, wanda yake so ya je birni wajibi ya fita ƙofa, shine Sayyidina Ali. To Sayyidina Ali shine daga shi muka samu ilimin sufanci, dan yana faɗa yana cewa la inni la aktumu min ilmi jawahirahu kai la yara al haqqa zujalin fa yabtidina bi jawhari ilmin law abumu bihi la qila li anta mimman ya abdul wasana walasta al rijalun muslimuna dami yarawna gaba ma ya tunani hasana. Sai dai Ali yake cewa mu sufaye Tijjanawa mun samo ne daga Sayyidina Aliyu. Sayyidina Aliyu shi ma kakan Shehu Ahmad Tijani ne. Shehu Ahmad Tijani jikan Annabi Muhammad ne. To wallahi tallahi kai Ahmad Gumi ba ka zagi Imam Hussein ba ko Shehu Tijjani ka zaga, ran alkiyama sai kai nadama. Kuma wallahi duk wanda ya zagi Shehu Tijjani, ba ma Husainu ba, Shehu Tijjani, to wallahi zai mutu kafiri. Domin Shehu Tijjani yana cewa man sabbana wa lam yatum mata kafirun fa wailul liman qad sabba jambi wa itrati. Duk wanda ya zage mu, inji Shehu Tijjani, ya sake ya mutu bai tuba ba, zai yi mutuwar kafirci.
Wailun wadun fi jahannama, wani kogi ne a cikin jahannama. Shehu Tijjani ce wallahi muguwar azaba ta tabbata ga wanda ya zage ni kuma ya zage itirati, ya zage alu baitina. Wa qadda minan nabiyyu zalika yaqazatan bi wa'di siduqin minhu saunan li hurmati. Shehu Tijjani ya ce a manzan Allah shi ya mun wannan lamanin. Kar ku ji na faɗa wannan maganan ba haka kawai na faɗe ta ba, manzan Allah ne ya faɗa mun wannan abin ya kazatan ido da ido na gan shi. Mu sufaye Tijjanawa mun tabbatar da ana ganin Muhammadin Rasulullah. Yace wa kuntu qasiman nari misla Abi Hasan fawailun li mubghidin lana wa li fitiyati. Mu ne a hannun mu tikiti na wanda ya ƙi manzan Allah za mu yi ta tura shi wuta, kamar yadda babana Alhassan, kamar yadda babana Alhassan. Fawailun limubgidin lana, wallahi wuta ta tabbata ga maƙiyanmu. Haka duk wanda ya ƙi Hassan ko ya ƙi Husainu, to ƙiyayyar da kake yi musa shi zai sa ka tafi wuta. Eh, shine ma'anan kasimun, ƙiyayyar da kake musu shi zai sa ka tafi wuta. To lokacin da Sayyidina Alhassan ya tabbatar da Imam Zahabi ya kawo a cikin Tarihul Khulafa, in ka duba zaka gani, saboda ya tabbata duk wanda ya ƙi shi ko ya faɗi mummunan magana a kansa wuta zai shiga. Sai ya ce to yana so matan Madina gaba ki zama 'yan aljanna. Da wannan ne sai ya je ya aure wannan, bayan wani lokaci sai ya rabu da ita, sai ya je ya aure wannan, bayan wani lokaci ya rabu da ita. Su ko mutanen Madina suna cewa wallahi in dai dan manzon Allah jikan annabi zai zo ya aure 'yan mu, ko da zuwa gobe ne sake da sai ake da cewa ai Sayyidina Al-Hasan yana aure saki, Sayyidina Al-Hasan yana aure saki. Su shi har Sayyidina Ali wani zubin yana cewa kar ku bashi aure, aura yake yi ya saki, kar ku bashi aure, aura yake yi ya saki. Ashe shi Sayyidina Al-Hasan abin da yake so shine duk ya biya aure matayen Madina, domin duk wacce ta haɗa jini da jika Annabi Muhammad ba za ta shiga wuta ba. Haka sai na Al-Hasan ya ce to ni buri na na haɗa jini da matan Madina gabaki ɗaya, an matan Madina su zama 'yan aljanna. To saboda haka nan duk wanda ya ƙi su wallahi dan wuta ne. Saboda haka wannan raddi na farko kenan gare ka Ahmad Gumi. Ina nan nabi na nan zuwa insha Allahu rabbi, shi ma za mu sake shi. Daga ɗan uwanku Muhammadu Mustapha Abdullahi mai baro ta Kaduna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Domin wannan na fara yi ne kamun gangaro kan ƙananan irin su Musa Asadus Sunna, sai na fara da manyan. Eh, tun da kai ma na ga lamarinka ya fara wuce gona da iri. Musa Asadus Sunna, ina nan gangarowa kanka. Dalili kuwa saboda shi addini ana buƙatar shi ne da hujja, ba da izgilanci ko da wulaƙanci ko da zagin manya ba. Babu addinin da ya koyar da zagin manya. To amma ku ba ku da kunyan ku ɗaga baki ku zage waliyan Allah bayan Allah. Manzo Allah ya hana ko zakara kakka zaka. Annabi ya ce la tasubbu dika fa innahu yuqizu lis-salati. Kar ka zage zakara. Zakara, annabi ya ce kar ka zage zakara, domin zakara yana farkar da mutane su yi sallah. Wannan hadisi ne na Zaidu bin Khalid al-Juhuni, hadisi ingantacce. Annabi ya ce kar ka zage zakara. To ina kuma ga muminai irin su Shehu Ibrahim, kai Musa Sir Sunna kana kama sunan Shehu ka zaga. To zan diro kanka, ai ka san garin mu ɗaya Kaduna, za mu haɗu insha Allah. Na diro kanka wallahi tallahi abubuwan ba za su yi kyau ba. Saboda haka in kun girmama iyayenmu mu girmama iyayenku, in kun girmama shehunan mu mu girmama naku, in kun girmama ahlul baiti Rasulullahi mu girmama ku, in kun girmama manzon Allah mu girmama ku, in ba ku girmama manzon Allah ba mu tattaka raunan ku. Ba abin da ba za mu faɗa muku ba. Ba ku ji kunyan gaya manzon Allah magana ba, sai mu za mu ji kunyan gaya muku. To saboda haka wannan raddi na farko ne da kai na fara Ahmad Gumi, kama in gangaro kan sauran Wahabiyawan Kaduna. Ba zan bar ku sha ruwa ba dukkan ku, kuma wallahi zan bibbige ku da hujja na ilimi insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.